Dubban 'yan Najeriya sun ɗauka sun samo hanyar yi wa talauci barazana a farko-farkon shekarar nan ta hannun CBEX. A watan Yulin shekarar da ta gabata, CBEX ta buɗe ofishi a jihar Oyo tare da wani da ake kira Ibrahim Yaya a matsayin shugabansu. Babu wani ofishinsu a wajen Najeriya kamar yadda bincike ya nuna. Kamfanin ya yi alƙawarin bayar da riba mai tsoka a cikin kwanaki 30. Wannan ya sa mutane fiye da 250,000 zuwa 300,000 suka zuba jari, wasu har da bashin banki, da fatan za su ninke kuɗinsu. Amma a watan Afrilun nan komai ya sauya, CBEX ta hana mutane cire kuɗi har sai sun biya wani sabon kuɗin tantancewa. Ashe wani sabon salon damfara ne kamar yadda ake zargi. Rahotanni sun nuna cewa asarar da 'yan Najeriya suka yi ta kai naira tiriliyan 1.3. Taɓɗijan. Hukumar kula da zuba hannun jari ta SEC ta ce CBEX bata yi rajista da su ba, yayin da EFCC ke bincike domin gano waɗanda ke da hannu don ƙwato ma al'umma haƙƙinsu. To amma fa irin wannan ba shi bane karon farko ba. A shekarar 2016 MMM ta damfari mutane. A shekarar 2022 Fin Africa ta gudu da kuɗin masu zuba jari. Wasu na ganin cewa son riba cikin gaggawa da rashin haƙuri ke sa mutane faɗawa irin wannan tarkon. Wasu kuma na ganin cewa tsabar son banza ne, yayin da wasu 'yan Najeriya da yawa ke faɗawa kan irin wannan abu. Hausawa kan ce idan kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira. Shin kuna ganin CBEX ya zama darasi ga 'yan Najeriya, ko kuwa za a sake faɗawa cikin irin wannan yaudarar nan gaba? Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.